To jama'a, yau ma na dawo muku da wani bidiyo, kuma kamar yadda na muku bayani a wancan bidiyon da ya gabata, za mu ci gaba da ba da shawarwari a bisa yadda mutum zai nemi na kansa, musamman matasa, a wannan hali da ake ciki, misali na koma bayan tattalin arziki da kuma iƙirarin da ake wa arewacin Najeriya a matsayin inda talauci ya wa katutu. To amma ni ina cewa inda arziki ya wa katutu, amma ba a bincikar hanyoyi da za a fito da wannan arziki da mutane za su huta. Muna yin wannan bidiyo ne domin ba da shawarwari ga jama'a, ga mu kanmu mu bi hanyoyi da za mu guji talauci. Talauci fa aka ce yana kusa da kafirci. Talaucin nan ya jawo abubuwa da dama a arewacin Najeriya, ya jawo wa mutane abubuwa da dama na rashin zaman lafiya da kai kanka da kuma sauran jama'a. Misali, ko iyali ne da kai, idan misali wanda ya riga ya aure ne yana da iyali, to in akwai talauci za ka ga zaman dai gashi nan dai sai dai haƙuri. To amma ina ga matasa su kuma? Matasa su ma suna nan suna fama da irin wannan matsaloli na talauci sanadiyyar rashin aikin yi. Da dama an gama makaranta an zo an zauna kara zube. To amma masana da dama, masana tattalin arziki a arewacin Najeriya da ma wasu wurare, sun sha nuna cewa akwai abubuwa da dama tattare da mu, ko kuma in ce tsakaninmu, wanda za ka yi amfani da su a matsayin neman na kai, a matsayin abubuwan da za ka fita daga talauci. A wancan bidiyo mun ce babbar matsala ita ce girman kai. A yi haƙuri. Babbar matsala ita ce girman kai. Idan za mu fitar da girman kai, wallahi talauci ba zai baibaye mu ba. Menene talauci? Arziki ba wai menene arziki? Zan ce arziki ba wai sai kana da kuɗi tari da yawa lodi a banki ba. Idan yau ka fi ƙarfin abin da za ka ci, arziki ne. Idan yau ka fi ƙarfin abin da za ka sha, arziki ne. Idan yau ka fi ƙarfin ka je ka ce wa wani ba ni, arziki ne babba kuwa. Kwanan baya na kalli wani fim na Hausa na 'yan Kannywood. Wasunku ba sa kallon waɗannan fina-finai, za su ga kamar ko abubuwa ne wanda matasa kawai. A'a, akwai abubuwa, abu ne kamar ilimi, ɗanka sai ya koya maka abu. Wato an yi wannan fim akan wasu matasa guda biyu wanda suka bar makaranta, sunansa Gidan Kowa, ba Gidan Kowa ba, Gama Gari. Suka yi digiri, suka je suka yi bautar ƙasa, suka dawo ba aikin yi. Kuma su ga buri a ciki fal. Shi so yake ya yi mota, ya yi gida, ya yi menene da sauransu, ya fi ƙarfin ya yi wannan sana'a. Na ukun wanda yake abokinsu ne a makaranta, amma da aka fito daga makaranta bai kasance tare da su ba, ya je ya samu wata sana'a ta jari bola yana yi. Suna ta mamaki, kai kake ba da masu digiri, ya za a ce ka yi digiri kana jari bola? Amma yana jari bola ne yana samun abin da zai ci ya sha, har ma yana ba su wani abu. Yana aikin nan na jari bola ya samu wata hanya, ya amfani da digirinsa ya samu aiki. To haka ake, kar mutum ya zauna, dole a samu tsani, ko da an yi digiri dole a samu tsani, tsani na sana'a wanda za a riƙa gurgurawa da ita kafin Ubangiji Allah ya kawo aiki. Mun yi maganar jari bola. A unguwar da nake a nan Kaduna, yara suna yawo, bari in ci na ce yara, matasa na yawo suna neman buhunhuna. Wasu na kiwon kaji, wasu shinkafa ta ƙare misali an ajiye buhu, za su saya naira 20 20, wani naira 10 10, za su je kasuwa sai da shi naira 50 ko sama da haka. To a nan mutum bai samu sana'a ba. To misali akwai matasa da suke neman, har ma da manya da suke zuwa suna neman ƙarafuna. Sau da yawa za ka ga mota an loda ƙarafuna da yawa da yawa da yawa, an loda, wasu ƙarafuna ne na mota da aka cire, wasu ƙarafuna ne da aka yi amfani da su a gida, wani tsohon firij ne da sauransu dai, tsohon ƙofar mota da sauransu.
To suna bi gida-gida suna neman ƙarafunan nan suna saya, su kuma su je su sayar. Masu saya da yawa su loda a mota su kai Legas, ina jin ana kaiwa gidan rodi a narka a yi rodi. Wannan ma sana'a ce wacce matasa za su iya yi, kar ma in ce matasa, har ma da manya magidanta. Akasari za mu ga kamar ana sai da lemo, ba sai da azumi ba, lemo ana turawa a wheelbarrow, lemo da ayaba. 'Yan gari wanda suke zaune a gari sai su ƙi yin wannan sana'a, sai dai baƙi 'yan cirani su za su yi, kuma su samu rufin asiri su tafi gida. Kafin manta, akwai wani bawan Allah a nan Kaduna da na sani, asalinsa ɗan Gaya ne, Allah ya masa rasuwa kwanan baya. Shine shugaban Kanawa mazauna Kaduna. Yana yin sana'ar plantain, ya girma a cikinta. Wato ka zo ka gani, idan misali mutum yana so ya gwada a Kaduna, duk wanda ka gani da plantain a kansa, matashi, ka ce ma Gaya, zai yi mamaki. Daga Gaya kake? Zai ce daga Gaya. Wallahi sanadiyyar bawan Allah nan, yara da suka samu rufin asiri ta hanyar sai da plantain a Kaduna suna da yawa. Allah ne sila, amma shi ya sila zuwansu ya nuna musu sana'a. An ce min da damansu sun koma gida, sun gina gidaje, sun yi aure, amma ba su bar sana'an nan ba, suna zuwa suna yin ta. Wasu sun girmama, maimakon su yawo a faranti suna sara, su ɗora wasu su je su sayar. To haka ake yin sana'a. Kuma zan ci gaba da nanata mana cewa arewacin Najeriya akwai arziki, Najeriya akwai arziki. Ba na so in ce idan mutum yana cikin talauci kamar shi ne ya zaɓar wa kansa, ba na so in ce haka. Amma dai ya kamata mutum ya yi ƙoƙari, domin akwai hanyoyi da yawa da mutum zai samu rufin asiri ya ceci kansa daga ƙuncin nan na talauci. Mun yi maganar sai da lemo, mun yi maganar sai da plantain, akwai za ka matasa a wheelbarrow suna sai da doya. Doyan nan za a siyo ta, duk da dai suna tsawwala wa mutane, amma za a siyo ta ba wani tsada ne da ita ba kamar a nan Kaduna, jihar Kaduna ana yin doya ana da yawa. To za ka gani za su saro, in suka saro za su sayar su ɗora wani abu, su ma su samu rufin asiri, sun tsira daga zaman kashe wando. Akwai sayar da kayan miya. Akasari shi ma wata ma wannan sana'a za ka ga sai baƙi. To sayar da kayan miyan nan a Turai, grocery, kanti ne mai kyau, za a zuba sai da kayan miya, tattasai, tumatir, albasa da sauransu, har da nama. A yi kanti da AC da komai da komai. To amma ni babu ni da kai, idan muka yi ilimi muka yi boko, a ce muna sai da kayan miya. We can do it in a big way. Za mu iya yi a babbar irin wannan kanti da ake kafawa. Grocery. Bayan ma ka yi branch ɗaya, za ka yi branch na biyu, za ka yi branch na uku. To wannan akwai hanyoyi da yawa. Akwai misali, kafin mu yi nisa, akwai yara za ka ga a nan Kaduna an bar wannan sana'a ga yara 'yan ƙanana, 'yan ƙanana wanda ma bai kamata a ce ma sun fara labour, aiki mai wahala a halin yanzu tun suna wannan shekarun ba. Za ka ga suna yawo suna kwashe bola. To wani labari da na ji shi sa na kawo wannan magana ta kwashe bola. Akwai wani a jihar Legas da ya gama digiri, ya yi digiri, ya gama jami'a, ya bauta wa ƙasa, ya zo ya zauna ba shi da aikin yi. A yi haka ya haka, sai ya samu kura ta kwashe bola. Da ita ya fara yana yawo yana kwashe bola. 'Yan watanni kuɗin da yake samu ya sai wata kura ya ba wani. In taƙaice ma labari, kafin ka ce wannan munan yara misali suna nan suna zazzaune babu aikin yin, suna ta ƙila shaye-shayen ƙwayoyi saboda frustration. Kafin ka ce kwabo ya sai mota ta kwashe bola. Kafin wasu 'yan shekaru ya kafa kamfanin kwashe bola. Akwai mun yi maganar kaji, akwai sai da kaji. Idan ma baka so ka yawo da kajin a samu ɗan shago ko samu ɗan keji, zuba kajin a ciki. Akwai wani da na sani nan kasuwan magani yake zuwa ya saro kaji.
In ya je kasuwar magani, ranar kasuwar magani, zai saro kamar kaji 20 zuwa 30. Wannan jari ne wanda ƙila wasu za su ce bai taka kara ya karya ba, amma a hankali a hankali da haƙuri, in ya siyo kajin nan ya zo ya sa, ana saya ɗai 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 ɗai, biyu biyu, uku uku. In ya sayar sai sake komawa ranar kasuwa ya sake siyowa. To akwai hanyoyi da yawa. Babbar magana ita ce kada mutum ya ce babu aikin yi. Da izinin Allah idan mutum ya buɗe ido, Ubangiji zai nuna masa sana'a wacce zai yi ya ceci kansa daga talaucin nan da ake cewa ya yi wa arewacin Najeriya katutu. Jama'a, a nan za mu tsaya. In Allah ya yarda za mu ɗora abubuwa in sun taso za mu yi, kuma za mu ci gaba da wannan harka ta nuna wa kai abubuwa da jama'a za su yi da za mu yi domin mu ƙwaci kanmu daga talauci da ake cewa ya yi wa arewacin Najeriya katutu. Kaɗan, sana'a 'yar kaɗan wacce muke tunanin za ta zama babba. Idan kana da ƙarfi, ga sana'o'in nan wanda za ka iya farawa daga saman ma. To amma akasari matasa waɗanda suka gama makaranta ba su da aikin yi, ya kamata su kalli irin wannan abubuwa su kau da girman kai. Girman kai shi ne babban abu, ita ce babban matsalar da take damun ɗan arewa. Ita ce babbar, zan ce ɗan arewa, ɗan kudu za ka ga duk abin da ya samu zai yi. Mu nan ba za mu iya yin duk abin domin ba za ka yi sata ba, ko ba za ka yi wata rashin gaskiya, wani abu na rashin gaskiya ba. Amma abin da yake cikin doka, ya kamata kada mutum ya girman kai domin ya ceci kansa. Kuma duk abin da kake yi, ka yi tunanin cewa nan gaba abin nan so nake na faɗaɗa shi ya yi girma. Alhamdulillahi, yanzu akwai ƙungiyoyi da suke kokkoyawa matasa sana'o'i. To amma wani abin shi ne an ba wa matasan jari sai su cinye jarin. Akwai wanda na san aka koya masa sana'ar kiwon kifi, aka ba shi, aka gina masa borehole a gidansu, aka ba shi tankuna wanda zai kiwon kifin, aka ba shi abubuwa dai na sana'ar nan. Na rantse da Allah sai sai da su ya koma sai da cosmetics, wato kayan kwalliya na mata. To danjar ita ce, hatsarin shi ne idan baka iya sana'ar ba, wannan an koya maka, ka san yadda za ka yi, ka san makamarta. To idan ka je ka shiga abin da baka san makamarsa ba, yanzu nan jarin sai ya rushe. Jama'a, na gode muku ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗi yanzu wannan bidiyo da na fara domin taimakon kai da kai, domin taimakon junanmu, ya fara karɓuwa. Mutane suna gani, mutane suna commenting, wasu suna yi mun waya. To na gode muku ƙwarai da ƙwarai da gaske. Ya kamata mu taimaki juna, ya kamata in ka san wani abu ka sanar da wasu. Dama mu malamai ne, malanta na fara yi. Saboda haka koyarwa ba wani baƙon abu ba ne a gare ni. Muna fatan za a ci gaba da kallon wannan bidiyo domin mu ma mu amfana, don ita ma wannan na ɗauke ta a matsayin sana'a. Kuma Ubangiji, muna fatan Ubangiji Allah ya fitar da mu daga cikin dukkan abin da ke damun mu. Sai an jima. Nura Muhammad Ringim sunana.